Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwa, kamar da kuka sani, sunana Sida Matukeke na ku fata alkhairi. Yan uwa, kwana biyu ko in ce tun kafin babbar sallah kun ji ni shiru, na dan je hutu ne, amma insha Allah mun dawo gadan-gadan cikin abin da muka saba. Bayan akwai abubuwa da yawa wanda muka tantance muku wanda za mu rinka koya muku, wanda za ku karu sosai, waɗanda kwata-kwata ba mu taɓa koya su a baya ba. Shi yasa na kawo muku wani application wanda zai baka dama tattare ma dukkan waɗansu abubuwa da kake tsoron zaka rasa, abin da ya danganci application da hotuna kuma contact ɗinka da tare da message ɗinka da dukkan wani abubuwa da kake buƙata ka ajiye su in case ko da a ce ka canja waya. So dama za a ga mutum yana so ya amfani da waya ko kuma ya canja waya, amma kuma za a ga lokacin ya rasa application ɗin shi da yawa wanda ya manta sunan su, sannan bai san ta yadda zai dawo da wannan application ɗin ba. Wani lokaci kuma za ga saƙon da ka tura ma kuma ka tura bi ma'ana message kenan, za ka neme su ka rasa, kuma daga baya bayan ka delete ɗin su za ka nemi wannan message ɗin ka rasa. Wannan application ɗin zai baka dama ka dawo da dukkan waɗannan abubuwan da ka rasa zuwa wayarka, ko da ce ka canza sabon waya ko kuma a tsohon wayarka, idan misali bayan ka yi deleting ɗin su. Saboda haka wannan darasi yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, za ka shigo cikin YouTube. Bayan ka shigo cikin YouTube, sai ka searching ɗin KK TechTube. Bayan ka searching ɗin sa, sai ka jira za ta buɗe ma channel ɗin kenan. Bayan ta buɗe ma, za ka rubuta subscribe ɗin nan. Bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, gefe za ga alamar ƙararrawa kamar haka, sai ka taɓa ta. Bayan nan za ga all, sai ka taɓa all ɗin. Shine dukkan wani bidiyo da muka ɗora ba tare da kana bibiyon ba, za ga alert ya nuno ma ta notification ɗinka, biyan ana akan cewa mun ɗora sabon bidiyo. Bayan nan za a je muku link na application na wajen description da wajen comment, sai ku duba idan a YouTube ne. Idan kuma a Facebook kake kallon bidiyon, ka duba sama da kuma wajen comment, za ga na ajiye link ɗin. Idan ka taba shi ne zai baka dama ka yi download na application ɗin. Bayan ka yi download na application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Kamar na muku bayani a farkon bidiyon, shi wannan application zai baka dama ka dawo da dukkan waɗansu abubuwa da yawan gaske wanda bayan ka goge su ko kuma ka canja waya. Bayan nan ka buɗe application zai nuna nan, bayan sai ka taba OK, kan cewa sai ka yi backup ɗin wata folder, sannan zai baka dama ka buɗe folder. Nan kawai zaka iya taba use this folder. Idan bai nuna ba, kawai sai koma baya cikin application ɗin, sai koma baya. Bayan ka koma baya, kamar yadda na faɗa muku, ga abubuwan da yawa wanda zai baka dama ka ajiye ko da a ce ka canja waya kuma ka yi deleting ɗin wani abu, sannan daga baya kana so ka dawo da shi. Na farko shine application ɗinka, na biyu shine sakonnin ka, message kenan, na uku shine dukkanin su lambobi da kai saving a wayarka, bayan ka deleting ɗin sa ka iya dawo da su. Na huɗu shine dukkan wani kira da aka yi ma kuma kai shi na ka iya dawo da shi. Na biyar akwai calendars, shine dukkan wani event da ka haɗa, saboda akwai reminder da sauransu. Idan ka ajiye na happy birthday ɗin wani kuma kana so ka tunatar da wani aiki da aka wata rana, ka iya saving ɗin shi a nan. Bayan nan akwai pictures, bayan nan akwai cloud backup, sannan kuma akwai transfer backup. To a cikin dai zan ɗan muku bayani ko da ce guda ɗaya ne wanda zaka iya amfani da shi. Abu na farko shine mafi yawancin abubuwan da mutane suke rasawa sannan sun rasa yadda su dawo da su shine saƙonni da kwanta. Abin da aka shine ka taba SMS ɗin nan, shine abin da ya danganci sako kenan, sai ka taba shaka. Bayan ka taba, sai ka taba OK ɗin nan. Bayan ka taba OK, kamar yadda na faɗa muku a farko, za ga ya ce dole sai ka create folder. Wannan shine zai baka dama kai saving ɗin waɗannan abubuwan da ka yi backup ɗin su. Bayan abin da na manta muku bayani ba shine dole sai ka sa application a farko, sannan zai baka dama ka dawo da duka wani abu da kai deleting daga baya, ko kuma ka tura waɗannan abubuwan da ka yi zuwa sabuwar waya da ka canja kuma wayar wani wanda kake so ka ajiye. Misali, ko da ce ka rabo da wayar ka sannan kana so ka ajiye lambobin ka ko kuma wanda ya danganci da sakonnin ka ko kuma kiran waya haka. A nan sai ka creating folder. Normally yadda ake creating folder, kuma ka zaɓi folder haka. Bayan ka zaɓi folder, kamar yadda kuke gani, za ga use this folder da sai ka taɓa haka. Bayan nan za ga allow haka. Bayan ka ga allow, shikenan. To dukkan abin da ka taɓa backup a nan zai ajiye ma a cikin wancan folder wadda ka zaɓa ko wancan wadda na zaɓa yanzu. Nan sai ka taɓa SMS ɗin haka. Bayan ka taɓa, za ga allow, sai ka taɓa allow. Dama mun sani dukkan wani sabon application idan ka buɗe wani abu zai tambaye ka allow da kuma continue to call, sai ka taɓa kamar da muka saba buɗe sabon application. Duk abin da ka taɓa a cikin nan, contact ɗin ne ko kuma call log ɗin ne ko SMS ɗin ne, message kenan, shine zai nuna nan. Anan za ga back all da back up conversation da restore ɗin nan. To anan abin da aka taɓa shine back up ɗin nan, sai ka taɓa back up haka. Bayan ka taɓa back up, anan zai ba dama ka rubutu ko kuma ka rubuta wannan contact ɗin ko kuma namun da aka yi saving suna, saboda kada ka manta. Abin da aka yi anan, idan zaka rubuta sunan, kaka deleting ɗin duka rubuta. Anan sai ka bar XML ɗin nan, sai ka zo wajen nambobin nan da ya nuno ma. Daga nambobin nan, idan kana so ka canza suna kenan, dan ka gane folder da kai saving ko kuma abin da kai saving, sai ka deleting ɗinsa, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta, amma kaka deleting ɗin XML ɗin nan. Za ga .xml ɗin nan ka rubuta. Bayan nan sai ka taba OK ɗin nan. Kana taba OK, za ga shaf shaf yayi ma backup ɗin wannan abun zuwa wannan folder da kai saving. Idan kana da memory ma, ka iya zaɓa folder kai saving wannan abun. Shine yana kana taba, idan akwai message da yawa, za ga yana backup Lokaci lokaci ɗaya. To yana gama, za ga backup complete successful ɗin nan. Inda ka shiga cikin memory ko kuma kan waya, za ga wannan backup ɗin ya sauka. To bayan nan za ga backup conversation, akwai restore. Restore shine daga baya, misali bayan ka canja waya kuma kana so ka dawo da wannan sakonnin ko kuma contact ɗin ko call log ɗin. A nan ina muku bayanin abu ɗaya ne, SMS ɗin, message kenan, da kuma call log ɗin da kuma contact nambobin ka, duka irin wannan abubuwan za su nuno. To bayan muku bayani duka ba. Anan kawai sai idan kana so, misali bayan kana so ka dawo da nambobin naka ko sakonnin naka, sai ka zaɓi folder da kake so ka shiga. Bayan ka zaɓa, sai ka taɓa restore ɗin nan. Ka taɓa restore, zai nuno nan, taɓa OK ɗin nan haka. Bayan ka taɓa OK, zai nuno nan. Bayan nan za ka ga super backup ɗin nan, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, za ga set as default ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa kenan, sai ka jira, zai nuno nan. Bayan nan zai kai ka kan folder ko kuma sai ka buɗo folder da ka taɓa yin saving ɗinta wadda muka rubuta suna. Bayan sai ka taɓa ta haka. Bayan ka taɓa kawai, za ga yana ma restore ɗin shi lokaci ɗaya kenan. Za ga ya dawo ma da wannan sakonnin zuwa asalin message ɗinka ko kuma contact ɗinka ya dawo, ko kuma irin wayar ka ko da ce ka canja sabuwar waya. To wannan hanya ita ce ta baka dama saving ɗin dukkan waɗannan abubuwan da na faɗa muku, da SMS da contact da kuma call log da calendar, duk abu ɗaya da ɗaya ne. Yadda ne muku haka, haka zaka bi ka yi, haka zaka bi, sannan kai saving ɗinta, sannan kai restore ɗinsa. Bayan nan abin da ya danganci application shi ma, idan ka shiga haka, za ga nuna dukkan wani application da yake a cikin wayarka. To sai ka zaɓa application da yake so kai backup ɗinsa haka. In ka zaɓa, nan ƙasa za ga backup. Bayan nan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa shi ma lokaci ɗaya, za ga ya yi backup, ya dawo kan wayarka ko kuma ya yi saving a wancan folder da ka zaɓa. To bayan nan abin da ya danganci cloud backup ɗin nan da kuma transfer backup. Cloud backup ɗin nan, idan ka danna backup ɗin, kana saving ne akan storage ɗin wayarka, saboda ka zaɓa folder ka yi saving ɗin duka wani abu da ke buƙata. Kuma cloud backup ne shi na ka iya saving ɗinsa a Dropbox da kuma Google Drive. To nan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, zai baka dama ka yi saving ɗin wannan backup da yake buƙata zuwa inda kake so ka yi saving, misali Drive ne ko kuma Dropbox ne. To anan mafi yawancin mun fi amfani da Drive saboda mafi yawanci Android muke da amfani da ita. Zarar ka taɓa ma, za ga noma idan kana Gmail da yawa akan cewa ka sa Gmail da ke so ya ajiye ma waɗannan abubuwan da yake so ka yi saving dukkan wani backup da kai. Wannan sai ka zaɓi Gmail ɗin da yake buƙata. Kuma abin da ya danganci transfer backup ne shine idan kana so ka yi transfer ɗin wannan abubuwan da yake a cikin wannan wayar zuwa wata wayar sabuwa ko kuma wata wayar daban, abin da aka shi na ga transfer backup nan. Bayan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, za ga send and receive. To asalin waccan wayar idan sabuwa ce, idan kuma tsohuwa ce ita ma ka ɗauko da same irin wannan application ɗin. Bayan ka ɗauko da same irin application ɗin, sai ka shigo transfer backup ɗin. Bayan shi ma zai noma nan. Bayan noma a ɗaya sai ka taɓa send, a ɗaya kuma sai ka taɓa receive. Amma ka taɓa, kafin ka taɓa dole sai ka haɗa connect ɗin wireless tsakanin wannan wayar da wannan. Wata wayar sai ka danna hotspot, wata wayar kuma sai ka danna wireless ko wifi. Kana danna kai connect ɗin sa, sannan ka shiga wannan folder. Bayan ka shigo, ɗaya sai ka danna send, ɗaya kuma ka danna receive. Kana danna send shi na ka iya tura wannan backup ɗin ko in ce wannan folder da kai save ɗin duka wani abu da ya danganci sakonninka ko kuma contact ɗinka, nambobinka kenan, ko kuma calendar ko kuma pictures ko kuma call log ɗinka baki ɗaya. Wannan application dai ya haɗe mana abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce ka amfani da shi. Ya muku bayanin waɗansu daga ciki, da kanka ka iya tsaya ka seta ka amfani da shi in case saboda ka rasa abubuwan ka da yawa wanda kake amfani da shi tun yanzu. Wani lokacin ka kai delete ɗin message, amma kuma daga baya kana so ya dawo, ko kuma kana so ka amfani da wannan message ɗin ka rasa da asali farko ka amfani da irin waɗannan application, sannan ka iya dawo da su. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode.